A cikin shirin namu yanzu za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Magamin Diddi na ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara, inda suka halaka wasu mazauna garin tare da ƙone gidaje da shaguna.
Gaskiya a waye safiyar yau 'yan ta'adda sun shiga garin Magami, sun kashe wasu kuma sun aibata wasu kuma sun kokone wani sashe na garin.
To muna tafa da ƙarin bayani. Sannan za ku ji cewa Najeriya da ƙasar Sin sun sabunta wata yarjejeniya da suka kulla wacce manazarta ke fatan za ta sauƙaƙa farashin kayayyaki a Najeriya. Kazalika za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ke gabatarwa da kuma labarin wasanni da Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. A ranar 9 ga watan Janairu mai zuwa za a yi jana'izar girmamawa ga tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wanda ya rasu a ranar Lahadi yana da shekaru 100 da haihuwa. Shugaban Amurka Joe Biden ya saka jana'izar girmamawa ga Carter ta zama daidai da ranar makoki ta ƙasa. Biden ya kuma bayar da umarni da a rage tsayin tuta a gine-ginen gwamnati na tsawon kwanaki 30 don girmamawa ga Carter. Carter manomi ne na gyada kuma gwamnan jihar Georgia kafin ya zama shugaban ƙasa. Yayin da ya hau karagar mulki a matsayin shugaban ƙasa Amurka a ranar 20 ga watan Janairun 1977, ya yi alkawarin samar da gwamnati a matsayin mai kyau kamar mutanenta. Ya yi shugabanci na tsawon shekaru 4 masu cike da ƙalubale. Hauhawa farashin kayayyaki da ƙaruwar rashin aikin yi suka mamaye abubuwan da gwamnatinsa ta fi mai da hankali a cikin gida. Ya samu nasara a manufofin ƙasashen waje tare da jagorantar cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Masar da Isra'ila da yarjejeniyar Panama Canal. An kama wani ɗan siyasa na ɓangaren 'yan adawa da wasu masu zanga-zanga a Kenya yau Litinin a yayin zanga-zanga a kan titi na kiran da a kawo ƙarshen zargin garkuwa da ake yi a baya-bayan nan da ake auna masu sukar gwamnati. Sanata Okiya Omtatah ya bi sahun ɗaruruwan masu zanga-zanga da suka zauna a kan titunan babban birnin ƙasar Nairobi, yayin da suke rera waƙar cewa 'yan sanda sako wasu mutum bakwai da aka yi garkuwa da su a wannan watan. 'Yan sanda sun yi ta harba barkunan tsohuwa mai sa hawaye akan masu zanga-zangar, inda Omtatah da wasu masu zanga-zangar ba su watse ba, suka kuma jera wani dogon layi, daga bisani aka kama su. A ranar Alhamis, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Kenya ta nuna damuwa kan yadda ake samun ƙaruwar zargin yin garkuwa da masu sukar gwamnati, inda ta ce adadin waɗanda abin ya shafa ya kai 82 tun bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a watan Yunin da ya wuce. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya nuna goyon baya ga kakakin majalisar wakilai Mike Johnson a matsayin wanda zai ci gaba da gwagwarmaya don ci gaba da jagoranta 'yan Republican a majalisa. Trump ya faɗa a yau Litinin a wani bayani da ya wallafa a dandalin sada zumuntarsa cewa Johnson mutumin kirki ne mai aiki tukuru, mai addini, kuma ya ce ɗan jam'iyyar Republican ɗin na Louisiana zai yi abin da ya dace kuma za mu ci gaba da yin nasara. Trump ya rubuta cewa Mike ya samu goyon baya da amincewa ta gaba ɗaya. Daga ƙarshe, yau Litinin kamfanin dillancin yaɗa labarai na gwamnatin Iran ya rawaito cewa Iran ta tabbatar da kama 'yar jaridar ƙasar Italiya Cecilia Sala saboda karya dokokin jamhuriyar musuluncin. An kama Sala mai shekaru 29 da haihuwa, wacce ke aiki da gidan jaridar Il Foglio da wani shiri na kamfanin Chora Media ranar 19 ga watan Disamba da ya wuce, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Italiya. Ranar Asabar, ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya yaƙi bayyana ko lamarin yana da alaƙa da kama wani ɗan Iran da aka yi a Italiya a wannan watan bisa buƙata Amurka. Tajani ya ce lamarin kama 'yar jaridar Italiyan a Iran yana da sarƙaƙiya, amma Rum tana fatan ta dawo da Sala gida cikin sauri. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC.
Kamar yadda aka ji a farkon shirin, wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Magamin Diddi na ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, inda suka halaka wasu mazauna garin tare da ƙone gidaje da shaguna. Daga Gusau ga rahoton da Abdulrazak Bello ya aiko mana.
A cewar wani ganau da ya nemi a saka sunan shi, ya ce maharan masu tarin yawa sun farmaki garin ne da tsakiyar daren jiya Lahadi ɗauke da miyagun makamai.
Jiya dai ne da daddare, misalin ƙarfe 12:30 na dare. Barayi suka shigo nan ta Magamin Diddi, suna da yawan gaske. Suka rarraba ina, babu gidan da ba su gaba, sun kashe mutane, sun kwashe dukiyar mutane, sun ƙona duk wani shago da a cikin garin nan.
Shi ma wani da ya tsallake rijiya da baya wanda 'yan bindigar suka harbe shi ga ciki, na zanta da shi akan gadon shi na asibiti lokacin da ake mashi aikin cire harsashen, ya kuma shaida mani yadda lamarin ya riske su.
To mutanen nan kawai zai sun zo dan yawan ma da gare su ya ɓaci. Sun zo tun da shan ƙarfe 4 sun kakkashe mutane, kuma ba na ba ne ba, gidan da ba a shiga ba. Har masallaci ba a bari ba, makabarta ma ba su bari ba.
To kai ina suka halbe ka yanzu kai?
Ga ciki.
Ga ciki sun halbe ka?
Eh.
Amma yanzu an cire harsashen?
Yana ma cikin aikin aiki.
Allah ya baka lafiya.
Da yake ba da tabbacin faruwar lamarin, Honorable Maharazu Salisu shine dan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Maradun ta biyu na yankin da lamarin ya faru, wanda ya bayyana damuwar shi akan faruwar lamarin, ya ce suna ɗaukar matakai don tabbatar da an samar da tsaro a yankin.
Gaskiya a waye safiyar yau 'yan ta'adda sun shiga garin Magami, sun kashe wasu kuma sun aibata wasu kuma sun kwakkone wani sashi na garin.
To yanzu wani matakai kuka ɗauka matsayin ku na 'yan majalisa ganin cewa an samar da tsaro a wannan yankin, musamman mutanen yankin sun kuka cewa babu jami'an tsaro a yankin?
To gaskiya muna biye koyaushe, muna kuma faɗa ma gwamnati, muna faɗa ma jami'an tsaro, kamar yadda wannan nauyin rataya gare mu na mu bayyanar da halin da yankunan mu suke. Muna iya ƙoƙarin mu akan mu ga cewa mun shaida masu, kuma muna nan mun yi tsaye kamar shi Honorable Sanusi Ahmad Dosara, a shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maradun, mun tattauna da shi akan cewa za mu ga an yi ƙoƙari an samar da jami'an tsaro a wannan yanki na Magamin Diddi insha Allah.
Lamarin kalubalen tsaro a jihar Zamfara dai ya zama tamkar tsohuwar riga, idan aka ɗinke nan setin ya ɓarke, lamarin da ya haddasa rutsani a tsakanin al'ummar jihar da ya tilasta ma da dama daga cikin al'ummomi musamman na ƙauyuka barin gidajensu su koma neman mafaka a wasu wuraren na daban. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulrazak Bello Kaura. To a Najeriya da ƙasar Sin sun sake sabunta matsayar da suka cimma kan musayar kuɗaɗe tsakaninsu da ta kai kuɗin yuan biliyan 15, kwatankwacin dala Amurka biliyan 2, a wani yunkuri na ƙarfafa cinikayya da zuba jari a tsakanin ƙasashen biyu. Abinda manazarta ke ganin zai iya bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma sauƙaƙa farashin kayayyaki a ƙasar, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Rukayya Bashi ta aiko mana daga Abuja.
Yarjejeniyar kuɗin ta ƙunshi samar da kuɗin naira ga 'yan kasuwar ƙasar Sin da kuma kuɗin yuan ga 'yan kasuwar Najeriya domin rage dogaro da dalar Amurka ga ƙasashen biyu. Sabuwar yarjejeniyar za ta faɗaɗa amfani da naira da yuan wajen hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa haɗin gwiwar hada-hadar kuɗi. Ƙasar Sin na daga cikin manyan ƙasashe da ke alakar cinikayya da Najeriya. Kasuwancin da ke tsakanin ƙasashen biyu sun haɗa da na cinikayyar albarkatun mai, iskar gas da sauran ma'adanai. Kazalika, Najeriya kuma na shigowa da kayayyaki da dama daga ƙasar Sin da suka hada da cinikayyar manyan motoci da motocin alfarma, na'urorin lantarki da kuma sauran kayayyaki. Shin ko yaya 'yan kasuwa suka ji da wannan yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu? Dr. Bature Abdulaziz MON shine shugaban 'yan kasuwa a Najeriya.
A babu shakka, wato Najeriya da suka yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar China, a wannan yarjejeniya ai abu ne mai kyau. Akwai sauƙi mai yawa, akwai rangwame mai yawa. To amma abu guda ɗaya da ake fama da shi, kamar yanzu a ce yarjejeniyar ta fara aiki a yau, to wani gani yake gobe jibi kaya fara arha. To sai fa kaya ya taho daga can China ya zo Najeriya mai saukin wanda aka sai shi da yuan da naira, sai fa ya fara shigowa wannan sabon za a samu saukin kayayyaki. Amma na tabbatar miki shakka babu wannan, ina tabbatar da insha Allah za a samu Sauki 15 to 20% sauƙin kaya insha Allah. Amma ba abu ne da za a ce an fara yau shikenan mutane gobe jibi su ce ba kaya bai fara ba gari a kasa ba.
Ko yarjejeniyar musayar kuɗaɗen za ta yi tasiri ga tattalin arzikin Najeriya da kuma sauƙaƙa farashin kayayyaki a ƙasar? Tambayar da na yi wa Dr. Isa Abdullahi Kashere kenan, manazarcin tattalin arziki da ke Jami'ar Tarayya ta Kashere a jihar Gombe.
Yadda zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya shine, a misali, yawan kasuwancin zai karu. A ita China a Najeriya yanzu akasari ta fi iban ma'adanai, ta sayi ma'adanai daga Najeriya da kuma kayayyaki irin ɗanyun kayayyaki irin su itatuwa, irin su kayan abinci, musamman citta da sauransu dai ire-iren su. To kin ga in a dama ana da matsalar dala tana da Najeriya, to wannan currency swap wato na yuan zai rage wato tasgaro da ake samu na ɓangaren canjin kuɗi, sannan kuma zai ƙara kasuwancin ya yi ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu.
A shekarar 2023 dai, Najeriya ta shigo da kayayyakin da suka kai na dalar Amurka biliyan 11.2 daga ƙasar Sin. Kazalika ƙasar ta fitar da kayayyakin da darajar su ta haura dala biliyan 2.4 zuwa ƙasashen Asiya. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike, duk na kai takarduna, duk inda na hakai sun bani dama in yi aiki.
Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din. Na buga ma shi famanan sakatare na ma'aikatar waya, shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko ya ce oda ce kawai aka ba su?
Ni inda nake da shaguna bakin ƙofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi.
Masu saurare, a ci gaba da kawo muku bitar wasu daga cikin shirye-shiryen da muka kawo muku a wannan shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita. Yau shirin zai yi waiwaye ne akan batun rusau da ya wakana a jihar Sokoto, al'amarin da ya haifar da cece kuce a tsakanin attajirai da sauran masu kadarori a jihar da kuma gwamnatin jihar ta Sokoto. A dakace mu.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta komai ba mai iya kushe.
Madalla. Masu saurare, a ranar 19 ga watan Agustan shekarar da muke ban kwana da ita ne muka kawo muku shiri akan dambarwa tsakanin attajirai da mamallaka kadarori a birnin Sokoto da kewaye. Biyo bayan matakin gwamnatin jihar na rusa musu kadarori da gine-gine, duk da cewa sun kiyaye da dukkanin sharuɗa da ƙa'idojin da dokar ƙasa ta shimfiɗa na mallakar fili da na aiwatar da gine-gine. Galibin waɗannan gine-gine da ake kira plaza sun zama cibiyoyin da jama'a ke hada-hadar tattalin arziki a sassa daban-daban na birnin Sokoto. Tun bayan kafuwarta a watan Mayun bara, gwamnatin jihar ta Sokoto ta sanya alamomin rusau a wasu muhimman gine-gine mallakar 'yan kasuwa da attajirai. Saboda a cewar gwamnatin, ko dai an mallaki filayen ba bisa ka'ida ba ko kuma an gina su ta hanyar da ta saba wa doka. Rahotanni sun ce gine-ginen kasuwanci da ake kira plaza kimanin 10 ne gwamnati ta rusa. Abokin aiki Muhammad Nasir ya bibi halin da ake ciki game da wannan aiki na rusau a Sokoto, kuma ga rahoton da ya haɗa wannan fili.
A halin yanzu ina kan titin zagayen yammacin Sokoto, muna tare da ana rusa rukunin shaguna mallakar Murtala Bawan Allah Mai Niyo. Na kuma tambaye sa me ya zafi haka. Ya ce shi ya mallaki filin, ya saye shi da kuɗi, amma dai daga baya yana rigimarsa tare da wani babban ɗan siyasa.
Ana ce mai Tsalhasidi. To bayan na sai na fara aiki, sai APC ta ci zaɓe. Da APC ta ci zaɓe, ta ya ce min wurin nan shi ya taɓa nema ne bai samu ba.
Amma yanzu tun da APC ta dawo, lalle magana te tana nan. Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike. Duk na kai takarduna, duk inda na hakai sun bani dama in yi aiki. Don shi hakkaga dirilin ɗan da an ka yi da ciko nasa sama ga tifa 2,300 wurin nan. To yanzu abin da ya faru, wannan gonar ta baya da Hausa sama jigon APC na Sokoto, Sanata Sarkin Yamma. To shi sanata da kai ne ni mun yi magana da shi, na roki alhorma ta, to duk dai abin bai ba. To da ƙarshe ne ni tabbatar da ƙwace ɗaya na.
Na tuntuɓi kakakin Sanata Wamakko, Bashar Abubakar, akan wannan batun, amma ya ce ba sanata ya rusau ba, gwamnati ta yi. Don haka ba abin da zai ce. Shi ko kwamishinan filaye, gidaje, safiyo da tsarin birni, Barista Nasiru Aliyu Dan Tsoho, ya amsa wannan tambayar da cewa.
To wannan ba zan sani ba, tunda ba ni ba mutumin Tsalhasi da ba ne, kuma Sanata Magatakarda Wamakko ba abokin shawara ta ba ne. Abun da kawai ne sani a matsayina na kwamishina shine wuri ne inda ake son a aza gidan sama. An yi kankari, ana son a yi gidan sama wanda bai dace ba saboda wurin ƙasa ce mai zurgawa. To kaga a zo a yi hasarar rayuwa, kuma ai abu ne ko naka ne ko na waye ko kuma yaya abun yake. Idan hukuma ta ce ka tsaya, ya kamata ka tsaya.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more.
Kafin wannan hasarar da Murtala Bawan Allah ya yi, sai da aka rusa wasu gine-ginen shagunansa akalla fiye da 10 akan titin Ali Akilu. Aminu Magaji tsohon babban sakatare ne a gwamnatin jihar Sokoto. Aikin na rusau ya shafi ginin da yake yi, kuma ya ce sai da ya gabatar da takardunsa na halaccin mallakar filin gaban kwamitin da gwamnati ta kafa domin tantancewa, kuma ya ce kwamitin ya amince da cewa wurinsa ne.
Babu abin da zan cewa illa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina gida wani lokaci sai a staff na Minister of Lands and Housing, wato Director Town Planning, ya zo da daddare misalin ƙarfe 10:30 ya kawo man takarda. Takardar tana kunshe da bayanin cewa za a rushe mangina wadda ni a Zagarot. Sai kwatsam Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din. Na buga ma shi permanent sakatare na ma'aikatar waya, na tambaye shi ce takarda an kawo takarda kuma an ce man gashi gashi, shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko kuwa ce oda ce kawai aka ba su?
To ko me kwamishina zai ce akan wannan batun?
A wannan hili ainihin shi na wani, ina ganin Ahmed Sani ne, wani marigayi, kuma iyalan shi su muna complain cewa wannan wurin haraba su ce, kuma an zo an karɓa da ƙarfi an hana musu an ba wani. Kuma mun shafa mishi jan fenti tun satin da muke zo a gwamnati, mun tsaye da wannan aiki, ya goge ya ci gaba da aiki, kuma an ta maganganu cewa wannan aiki a tsaye da shi, ba tsaya ba.
Tsohon sakataren gwamnatin Sokoto Muhammad Mai Nasara Ahmad shi ma aikin ya shafe shi, amma ya ce yana da kyau a riƙa bincike kwakwara kafin a aikata wa mutum.
Almost kashi 99 cikin kashi 100 waɗanda an ka rushe waɗannan masana'antu ko gidaje, za ka iska cewa 'yan PDP ne. Wato kamar in ka duba, kamar abin ana yin shi ne kamar bita da kulli. Ni inda nake da shaguna bakin kofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi, an bani shi kan wucin gadi tun lokacin gwamnatin girma sanatan a Sokoto ta Tsakiya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Sa'annan gwamnatin ta shuɗe wadda muke ciki ta mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal, aka mallaka min takardar shaida cewa an bani wurin.
A can watannin baya ma an yi wannan rusau a manyan gine-ginen kasuwanci mallakar fitattun 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP da sunan za a faɗaɗa titi da kuma shatale-tale da ke kusa da gine-ginen nasu. An yi ayyukan kuma an biya su kuɗaɗen diya, sai dai sun yi korafi cewa cin zarafin siyasa ne aka yi musu. To ko waɗannan rushe-rushe da ake yanzu akwai shiri na biyan diya ga masu waɗannan wuraren? Kwamishinan filaye da gidaje ya amsa da cewa.
Gwamnati ba za ta biya diya bisa ga abin da aka yi kan ganganci ba. Kamar yanzu nan Ali Aqilu, in ka lura hasarar da gwamnati za ta yi ma wurin gyaran titin yadda ya rusga saboda wannan aikace-aikacen da aka yi.
A cewar gwamnatin dai za a ci gaba da wannan aikin na rusau a duk wuraren da aka yi ma alama.